Sai za mu je magana akan security. Under security shi kuma, wato shi 32-bit operating system an ƙayyade mishi yanayin security sa, wato yanayin tsaronsa. A misali a gurin user accounts and access control. So a misali akwai wasu tsaro da za ka iya sa ma kwamfutar ka, a misali kamar gurin da aka saka password da PIN da sauransu, da dai sauran matakan abun da aka bi gurin tsaro hakan nan. Wato an ƙayyade mishi, akwai wasu abubuwan da wato an ƙayyade ba zai iya yi ba. Abubuwa kamar a misali, bari mu je magana akan na 64 bit sai ku gane bambancin. A na 64 bit kuma security da aka ƙara ma na 64 bit ya fi na 32 bit, wanda an yi enhancing ɗin features ɗin shi. Wato an sa mishi secure boot, akwai abin da muke cewa secure boot, akwai hardware based encryption. Hardware based encryption ɗin kuma zai haɗa da misali facial da kuma wato fingerprint. Facial recognition, a misali za ka iya sa ma ita window ka password. In ka zo ka saka password, za ka je ka activating software ɗin da zai baka dama wato ka yi amfani da fuskan ka kawai don ka dinga login ɗin kwamfutan, wato don ka dinga buɗewa. A misali in ka kunna kwamfutan ka, in ta zo wurin da aka saka password, kawai kana kallon kamaran za ta ɗauka fuskanka kawai sai ta buɗe maka kwamfutan. Sannan akwai mai fingerprint. So akwai kwamfutocin da suke da fingerprint. So idan kwamfutar ka tana da fingerprint, in ka saka 32 bit operating system ba zai baka dama kai amfani da fingerprint application ka sa ma kwamfutan ka tsaro ba, amma in 64 bit operating system ne zai baka wannan dama. So zan tsaya da wannan bayanin a nan, za mu ci gaba da wannan hardware support. So under hardware support, shi 32 bit yana is compatible with older hardware support. So hardware and software. Yanzu a misali akwai wasu wato hardware, ko kuma in ce kaman in ce hardware dai ba sai mun tsaya muna bayani ba. A misali akwai printer da aka ƙirƙire ta a shekara ta 2000 da wato 15 ya yi ƙasa. A ce printers da aka ƙirƙire su daga shekara 2015 ya yi ƙasa, a misali 32 bit operating system zai iya ɗaukan su, wato in ka installing ɗinsu zai yi normal, ba wani matsala, suna son wannan. Sannan kuma idan ka ɗauko wato wasu printers ɗin da aka ƙirƙire su daga 2015 a misali yayo sama, yayo har zuwa 2023 nan da muke ciki, watakila za a iya samun printer da kwata-kwata in ka zo installing ɗin shi a 32 bit operating system za ka samu kwata-kwata ba zai hau ba. So abin da ake nufi kenan a nan gurin. Shi kuma wato hardware support wanda wato shi 64 bit operating system yana ɗaukan duk wani sabon technology, wato duk wani sabon hardware da aka ƙirƙire shi, yawanci yana ɗauka, baya ƙin ɗauka. So yanzu a misali idan aka ɗauki wani printer wanda aka ƙirƙire shi a 2023 ɗin nan, ba lallai ya aiki akan operating system 32 bit operating system ba. So abin da dai ake magana a nan gurin kenan. Sai virtualization support. So a nan baran yi dogon bayani ba, ya kace zan yi magana a misali akan virtual machines ake magana a nan. So virtual machines dai akwai videos da muka yi a baya wanda mun posting ɗinsu a social media mu, za ku duba su a misali a su YouTube, su Facebook da dai sauransu. So mun ƙirƙiri virtual machines kusan kala biyu hakan nan. So shi a virtual machine da ake magana a nan gurin shine shi wato shi 32 bit operating system ba zai bari ka yi ka installing ɗin virtual machine da yawa kana running ɗinsu a lokaci guda ba. Bari ka ƙirƙiri wato virtual machine da yawa ka dinga running ɗinsu a lokaci guda ba. Wato in mun ce virtual machine muna nufin kaman kwamfuta ne a cikin kwamfuta, ka ƙirƙiri kwamfuta a cikin kwamfuta. So in ka je kallon wancan bidiyon namu za ka fahimci abin da nake nufi. So wato shi kuma 64 bit operating system zai baka dama ka ƙirƙiri multiple, wato ka ƙirƙiri virtual machine ba ɗaya ba biyu, wato da yawa, kuma ka yi running ɗinsu a lokaci guda ba tare da ta yi wani saiɓi ba ko kuma ta yi slow ba. Za ta dinga maka normal, za ta dinga aiki normal. Sai abu da muka ba da mu bayani a kai shine wato heat generation. So shi 64 bit 32 bit operating system yana generating wato zafi kaɗan, baya yin zafi sosai saboda yanayin yadda aka ƙirƙire shi. Wato yawancin devices da aka yi amfani da shi aka ƙirƙire shi, an yi su ne yadda ba za su ɗauki zafi sosai ba, wato saboda performance ɗin shi is not high.
Wato yanayin aikin shi baya da aiki, baya aiki sosai sosai, shi sa ba zai yi zafi sosai ba. So wato shi kuma under 64 bit operating system, su kuma a lokacin da misali ka installing game, kana playing ɗin game a kwamfutan ka, in za ka lura za ka ga wannan game ɗin tana sa kwamfutan ka tana zafi. So game kaga shi application ne. So lokacin da ka buɗe shi kana cikin buga game ɗin, za ga kwamfutan ka tana zafi, so zai sa kwamfutan naka ta yi zafi. Amma a misali idan ka zo kana running ɗin kamar Microsoft Office Word ne, in kana aiki da shi kana typing ɗinka, za ka ga kwamfutan ka bata wani ɗaukan zafi sosai compared to game. So za ga game ya fi sa kwamfuta ta yi zafi da sauransu haka. Sai maganan farashi, price kenan. Shi 32 bit operating system bai da tsada, ba kaman shi 64 bit operating system ba, shi ya fi tsada. A taƙaice dai, operating system Windows ɗin da mu muke amfani da shi yawanci yanzu, za ku ga yawanci kamar pirated copy ne ko kuma mu ce free copy ne, wanda in mun yi amfani da shi ma ba mu sai license ba, even though ko da ke dai muna amfani da su crack muna activation ɗin, amma dai ba ma samun, wato ba ma cin moriyan abin da su wanda suka siya na license ɗin, wato software ɗin suke mora. A misali su masu amfani da shi wanda sai license operating system, akwai security update, akwai wasu update masu amfani wanda shi zai iya samu, wato mu kuma ba za mu iya samu ba, za mu iya downloading ba saboda ba mu siya ba, ba mu da access da shi. So ina ganin za mu tsaya da bidiyon nan a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.